Suka ce rabbana ya Allah, bayan wasu na wuta. Ka rasa abin da abin zai mutum amfani. Shi yasa wa qala idan mutane suka kama cewa mu shedan shi ya halakar da mu, shedan shi ya ɓadda mu, to ran nan wa qala shaytanu, sai shaydan yayi magana lamma qudiya al-amr, lokacin da aka yanke hukunci, dan wuta zai wuta, dan wuta zai tai aljanna.
Dan aljanna zai
Eh, dan wuta zai tai wuta, dan aljanna zai tai aljanna. Shine wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr, lokacin da aka yanke hukunci, sai shaydan ya ce inna Allaha, ya gaya wa 'yan wuta ya ce inna Allaha haqiqa wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, fa akhlaftukum, sai na saba muku.
To.
Sai ce to ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Da ya ce wa'adtukum fa akhlaftukum, to shine ya ce to ni ban da wani dalili da na yi muku, kawai kiran ku nai sai kuka ansa, ban kawo muku hujja ba. Shine illa an da'awtukum Fastajabtum li, ni ba hujja na kawo muku ba, kiran ku nai, dalilin na faɗi abin da kuke sha'awa kawai sai kuka shigo.
fastajabtum li.
Don haka falata lumuni, kak ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kanku da kanku. Saurara ka ji da Allah. Yanzu mu da muka kira ka kan addinin musulunci, mun gwada ma sunan shi a Qur'ani ko ba mu gwada ma ba?
Na'am. An nuna mai.
Wala tamutunna illa wa antum Muslimun, kakku yadda ku mutu sai kuna musulmi, ga suna a Qur'ani.
muslimun. Ƙwarai ko.
Inna dina inda Allahi Al-islamu, addini a wurin Allah sunan shi musulunci.
al-islam.
Mun gwada suna a Qur'ani ko ba mu gwada ba?
An nuna shi.
Wa raditu lakum al-islam dinan.
Ƙwarai ko.
Allah ce na yadda muku da addinin musulunci. Mun gwada sunan shi ko ba mu gwada ba?
An nuna shi.
To shi yanzu wanda ya kira ka kan izala ya gwada maka sunan a Qur'ani?
A'a.
To ya gwada maka sunan a hadisi? Shi wa wanda ya zo ya tallata maka ma ya san sanda aka kafa ta, kawai shekaru ne 40 da wani abu, har yanzu ba su kai 50 ba.
Ƙwarai ko.
Amma sai ya zama ka yadda kai faɗa da kowa kan wannan ƙungiye. Shin don Allah ba ya gwada ma abin da kake sha'awa bane kawai ka bi?
Haka yake.
Ka san cewa ba doka Allah ba ce?
Ƙwarai ko.
Duk wannan bidi'a da zaka ji suna cewa kaza bidi'a ne, ai annabi bai yi shi ba, to ai wannan bidi'a ne, to annabi yayi izala? Ayi ta baro baro, annabi yayi izala? Ashe ba da bidi'a kake faɗa ba.
Ƙwarai ko.
Tunda in dai kana nufin bidi'a abinda annabi bai yi ba shine bidi'a, dan haka duk wanda ya yi shi yayi haram, to ai annabi bai yi izala ba kuma kake yi.
Tabbas.
Eh? Kawai faɗa ne na rainin wayo kake yi.
Haka yake.
Da kake ta wannan tada jijiyar wuya kana ce a'a to ai wannan suna yin abu ne a bisa bidi'a. Kai kuma gabaki ɗayan ƙungiyar ka wanda kai ma rijista aka yi ta hayaniya, ake rikici kan jama'a, ake cewa ga masallacin izala ga na kaza, kai wannan sunan kaɗai aka tambaye ka annabi bai san sadda kuka kawa shi ba.
Gaskiya ne.
Dan Allah akwai bidi'a da ta wuce wannan? Reni ne fa zaka gaya ma wani cewa to ai duka duka shehu wani ma an haife shi ne shekara kaza. Kai ƙungiyar ka da gashi yanzu duk ɗan shekara 50 ya girme ta.
Ƙwarai ko.
To ya aka yi ya ma bayanin abin da kake sha'awa ne da ya zo yi ma tallata kawai ta burge ka sai ka shiga. Amma ba wai abu ne da aka kawo maka hujja a kai ba.
Gaskiya ne.
Yanzu gashi duk abin da za mu faɗi na addinin musulunci sai mun kawo muku hujja cikin Qur'ani. Nan muka zo muka buɗe Qur'ani nan muka kawo raka'o'in sallah, muka ce raka'o'in sallah ga sunan cikin Qur'ani. Adadin azhar, la'asar, magriba, isha'i, muka ce duk ga su a Qur'ani. Sallan mu kuma ta zama iri ɗaya ce da sauran al'ummar musulmi. Amma abin da ya faru shine kai taka wanda kake tambaya sai ya zama muna ce maka to nuna ta a hadisi, baka da ita.
Babu.
Gashi kana yi muka ce to jawo inda aka bada umarni. Kamar yadda mu muka kawo Qur'ani inda ya bada umarni, sai ya zama baku da ita. Amma me ya faru da muka kawo namu a hujja a Qur'ani muka tambaye ku, ku kuma kuka gaza kawowa a rubuce? To me yasa can da aka tallata ma sai ka yadda? Saboda an gaya ma a littafin wanda kake sha'awa. Saboda haka an baka tsoro ne da littafin Allah, an ce duk wanda ya bi shi batacce ne.
Ƙwarai ko.
Shine kawai dalili. Kuma wani abun mamaki, akwai wanda shi fa bai haddace Qur'ani ya san fassarar Qur'anin ba, amma an ba shi labari an ce mai ba kaza cikin Qur'ani kuma ya yadda.
Ya yarda.
Na fata an gane. Kawai labari ne aka bashi aka ce ai cikin Qur'anin nan da kaza da kaza duk babu, sai ya yadda. Shi takamaimai bai ma san Qur'anin ba, amma sanar da shi aka kawai aka ce mashi babu.
Walam tuhidu biha.
Eh, walam tuhidu biha ilman. Kuma wanda kake bin ma ya gaya ma babu, shi ma bai haddace Qur'anin ba.
Ƙwarai ko.
Ashe kenan kawai bata lokaci kenan. Shi yasa in an yanke hukunci aka waye gari ga su an kai su wuta, sai su ce rabbana ya Allah arinal lazaini adallana min aljinni wal insi. Nan duniya akwai jinsin mutane da jinsin aljanu, mun biye masu sun ɓadda mu, don haka a nuna mana su, naj'alhuma tahta aqdamina, don mu sanya su ƙarƙashin ƙafafuwan mu, mu tattake su.
Liyakuna min al-asfalina, dan su kasance daga cikin kaskantattu. Yaya?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu, kuma su mastaqamu, suka yi tsaye akan haka din, ba su ja da baya ba. Kenan imani yana haɗe da kuma jajircewa.
Gaskiya ne.
Idan kai imani akwai buƙatar ka ja duk wani abu ma da ka sani, idan aka neme shi to neman shi ba ya nuna an gama ba, sai an riƙe shi tukun sannan ya zauna. Saurara ka ji. Mai neman kuɗi, sadda ka samu kuɗi sannan ma aikin yake.
Ƙwarai ko.
Dole sai ka ɗauki matakai na tsare waɗannan kuɗin, hanyoyin kasuwanci, hanyoyin gudanarwa, kula da duk waɗanda za ka yi mu'amala da su. Akwai hanyoyin da ake yi dai yadda su waɗannan kuɗin don su tsaya, ka buɗe masana'anta kaza, kuma ka riƙa bibiya, ka sa mutane da kaga mutum zai cuce ka, ka kore shi. A sa kyamarori, duk kyamarorin da ake sa duk magana ce ta a tsare kuɗin da aka samun kasu ta yi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Akwai wanda ɓasgowa za su yi da yawa, amma in ya sake bai sa matari ya tattare su ba, to za su zo a guje ne su zurare.
Haka yake.
Na fata an gane.
Tabbas.
Ko ba a taɓa ganin tsohon mai kuɗi ba ne tun da ake duniya?
An sha yi.
A ce wannan ya taɓa yin kuɗi, babu shi?
Ƙwarai ko, akwai su.
Eh?
Akwai su.
Ko kai ƙaramin alhaki, wani zai ce na taɓa talaka ne yanzu, amma zai riƙa tuno lokacin da ya riƙe wasu kuɗi, ya riƙa cewa kai wannan dabara ne, kai haba. To kaga bai tattare ba, duk sun zurare ne.
Ƙwarai ko.
To kenan in an samu sai an sa mataki can, an sa mataki can. Dawo man kan tilawa Qur'ani. In ka haddace Qur'ani baka gama aikin ba.
Ƙwarai ko.
Dole sai ka riƙa yi. Kowane ne da ka sani mahaddacin Qur'ani, to yana da ƙa'ida ta karatu da yake yi. In ya bari kwata-kwata zurarewa zai.
Ƙwarai ko.
Da ka tara mutunci, to shi ma wannan mutuncin sai ka ɗaukan mai matakai, ka tare shi ta ko'ina. In ba haka ba rana ɗaya zai ɓare.
Tabbas.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kuma shi mutunci ba rana ɗaya ne kake kiran jama'a ka ce jama'a duk ku zo in gaya maku yau ɗin ni ɗin nan ni mai mutunci ba ne. Ba haka ba ne. Abubuwa ne za ka yi, kai ta rayuwa, kai abubuwan da suka dace na alkhairi, ba a taɓa kama ka da wani mummunan abu ba, rekod ɗinka ya zama mai kyau ne, to wannan abun shi yake tattara. Kuma da wancan da wancan da wancan ba shawara suka yi ba, amma duka a zuci sun yadda kai mai mutunci ne.
Haka ne.
Wasu ma ba gari ɗaya suke ba, wani ma bai san wani ba a cikinsu, amma duka zukatan jama'a cikin wani lokaci sun gamsuwa ne yana da mutunci. To ba a kwana ɗaya ke tara abun ba, ba kuma a kwana biyu ba.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun da ka tara dole sai ka kare shi, shi wannan mutuncin. Sai ka ji ai mutum yana cewa zai kare mutuncin shi ne, saboda in ka sake zaka iya yin wani abu duk shekarun da kai na tara mutunci, shi kuma kaga ai shekaru ake kan ya taru ko, to shi kuma zubewar shi rana ɗaya na iya zubewa.
Subhanallah.
Rana ɗaya sai ya zube, ba wai sai an yi wannan shekarun sannan ya zube ba. A ce kai rishin mutunci yau, kai gobe, kai abun kunya yau, kai gobe, a riƙa cewa mutuncin shi yana na ya dan fara zuba.
Ina.
A'a, rana ɗaya akwai abun kunya da zaka tafka dukkan mutuncin ya tsiyaye.
Subhanallah.
Don haka duk abun da ka sani ana ba shi kariya. Hatta yanzu likita in zaka yi shawara da shi zai gaya maka yadda zaka kare lafiyarka. Kana da lafiya, amma zaka sa mata matakai yadda ita wannan lafiya ba za ta yi mi ba, Ba za ta lalace.
Ba za ta zube ba.
To haka shi ma innal ladzina qalu rabbuna Allah, to sun mastaqamu. Idan mutane sun yi imani ma sai sun tsaye akan imanin.
Ƙyam da ƙyam.
Allah ya ce su yi su yi, abinda Allah ya hana su hannu, su jajirce kuma su tsaya rayuwarsu akan haka, kar sai asarar imaninsu. Shine innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu, sannan su mastaqamu, suka yi tsaye akan haka kuma ba ja da baya. Allah ce ranar mutuwarsu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su riƙa sabka a kansu suna ce musu Allah ta khafu, kada ku yi baƙin ciki dangane da abun da za ku tadda lahira. Shine Allah ta khafu din, kar ku ji tsoro dangane da abun da za ku tadda lahira. Dama ita tafiya tana da abu biyu ne. Na farko akwai tsoron in dai inda baka sani ba ne za ka, akwai tunanin to ya rayuwa za ta kasance a can.
Haka yake.
Akwai kuma jimami na abin da za ka bari nan ka saba da shi. To wannan abin za a yi, mala'ikun za su yi ma albishir su ce Allah ta khafu, kakka ji tsoron abin da za ka tadda lahira, wala tahzanu, kuma kak ku yi bakin ciki akan abin da za ku bari nan duniya.
Gaskiya ne.
Duka wannan abin ku aje shi gefe ɗaya, Wa abshiru, kuma ku yi farin ciki, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljanna wadda ake muku alƙawarinta. Dan haka ku kwantar da hankalinku, in dai ku mutanen kirki ne, to lahirar ku za ta yi kyau. Dan haka nahnu awliya.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Walakum.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Walakum.
ولكم فيها ما تدعون.
Za su ce nahnu awliya'ukum, mala'iku su ce mu ne masoyanku, fil hayati duniya, tun nan duniya wurin ɗaukan rai, wa fil akhirah, haka a lahira din ma mu ne masoyanku. To dama in aka je lahira, ai duk hukuncin da Allah zai yanke, mala'iku ne za a sa, su ne za su raka yan wuta, su za su raka yan aljanna. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati Zumaran.
zumara.
To sai ya zama dama mala'iku ne za a ce ku kai dan wuta wuta, ku kai dan aljanna aljanna. Sai mala'iku suka ce ku kwantar da hankali, mu ne masoyanku, saboda haka duk abin da za a yi mu muna tare da ku, ku kwantar da hankalinku.
Gaskiya ne.
Baka zama dan gata ba?
Ya zama ɗan gata.
Aikin kai ja maka kuma. Shine nahnu awliya'ukum, su mala'iku dama duk abin da za ga mala'iku sun yi, ai Allah umarni ya sa su. Su za su ce kaza, su za su ce aikata kaza. Su mala'iku, Allah mai girma ɗaukaka shi zai ba su umarni ya ce ku yi kaza. Amma da kaga sun yi maka, su sun ce la yasbiqunahu bil qawli.
Ƙwarai kuwa.
Ba su rigan Allah ga magana, wa hum bi amrihi Ya'malun, da umarnin Allah suke aiki.
ya'malun.
Saboda haka duk abin da kaga mala'ika ya maka, sa shi aka yi. La ya'suna Allah ma amarahum, gaban sai ya ce maka me?
wa Yaf'aluna ma yu'marun.
Yaf'aluna ma yu'marun. Da haka kenan da kaga an ce a kai ka wuta su ne, to sai suka ce maka su ne masoya. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sannan kuma walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma kuna da duk abun da ranku yake so. Dan haka ba buƙatar tambaya akwai kaza a aljanna, kaza kuma fa. Ko mace ta tambaya ta ce to yanzu wadda ta rasu bata da aure, to kuma yaya za ta yi ita kuma in ta je can? Tunda aka ce maku walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da duk abun da ranku yake so.
Magana ta ƙare.
Ai Allah ya san abun da kake so.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk abun da kake so baka da bakin cikin shi, zaka same shi. Da haka ba sauran tambaya, mace ba za ta yi tambaya ba, namiji ba zai tambaya ba. A'a, walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Shi yasa aka ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul a'yun wa antum fiha khalidun.
Haka yake.
Kuna da duk abun da ranku ke so kawai. Sai aka ce kai wala kun fiha ma tad'un, duk abun da kuka nema za ku same shi. Da kun yi da'awa abu, shine ma'ana tad'un, duk abun da kuka yi da'awar shi shine duk abun da kuka nema, to wannan abun za ku same shi.
Gaskiya ne.
Yace yaya?
نزلا من غفور رحيم.
Nuzulan min gafurin rahimin, wato wannan liyafa ce daga Allah mai gafara mai jin kai, liyafa ce daga wurin shi. Saboda haka Allah ne zai yanke hukunci ya ce wani dan aljanna, wani dan wuta. Kuma kakka ji tsoron duk wanda zai kafirta ka a duniya. Mutum kawai zai ce wannan ya fita daga musulunci, wannan ya kafirta. Kai, musulunci gadon gidanku ne? Eh? Ba Allah ake yi wa ba?
Allah ake ma.
Wai kawai mutum shi kenan kawai zai zanna ce to ai wannan ya riga ya yi ridda, ya kafirta, ya fita daga cikin musulunci. Kaji fa, kamar gadon gidansu. Kakka ji tsoron duk wanda zai kafirta ka a duniya, ka dai tabbatar tsarin da Allah ya dora ka a kai kana kai, shikenan.
Gaskiya ne.
To balle mutum wai shi zai ce ma wai wannan kafiri ne. Bari in gaya maka, shi a lamarin Allah, ko lahira ko mala'ika ya ce ya baka aljanna, to ko na gode kaka ce mashi.
Ƙwarai ku.
Saboda ba tashi bace, ba ta badu ba, sai in Allah ne ya ba da.
Gaskiya ne. Tabbas.
Mala'ika ma ya zo ya ce ai na baka aljanna, kakka ce mai na gode, saboda ba tashi bace. Allah ne kawai zai ce ya baka aljanna ta zanna, shi zai ce kai dan wuta ne ta zanna. To balle mutum.
Ƙwarai ku.
Kawai mutum zai ce ai wannan ya riga ya kafirta. A'a, wannan labari ne kawai kake ba da, kai dai shafa labari shi ne. Sai ka gama kafirta ni, shi ma wani dan ƙungiya can kai kuma ya ce kai din ma kafiri ne. To sai a yaya kenan? Duk wanda ya taba kafirta ni duniya, an taba kafirta shi ma.
Ƙwarai ku.
To kai kafircin da kai man in dai ya tabbata, to kafircin da wancan ya yi maka fa, shi ma kafirtawa da wancan ya ma, ita ma ta tabbata ko bata tabbata ba? Idan kuma ka ce bata tabbata ba, to ni ya aka ta tabbata?
Ƙwarai ku.
Eh? Bari ka ji tsarin yadda Allah ya ce wa man ahsanu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ka ji yadda labarin yake. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah.
Allah ce wa ya fi kyautata magana? Babu kaman wanda ya kira zuwa ga Allah. Shine mimman da'a ilallahi, ba kaman wanda ya kira zuwa ga Allah, ya zama ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga tauhidi, kuma wa amila salihan, shi din ma yayi aikin ƙwarai. Bayan ya kira mutane zuwa ga musulunci, shi ma yayi abin da ya dace. Wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni ina daga cikin musulmi, bai sa kanshi cikin kowace ƙungiya ba.
Gaskiya ne.
Yace yaya?
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن.
Fa izal ladzi
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kaji gaskiyar labari, Allah ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'atu. Allah ce mummuna da kyakkyawa ba za su taba zuwa daidai ba. A auna wannan mummuna wannan kyakkyawa su zo ɗaya, ba a yi.
Ƙwarai kuwa.
Ai shi yasa da ake cewa wai to zalla arabi, wai auna aiki ne za a yi sai ya zama zunubi ya zo daidai da lada, lada ma ta daidai da zunubi, sai a rasa yadda za a yi da su, a ce to wannan sai dai a aje su tsakanin wuta da tsakanin aljanna.
To.
Wai nan gefen suna bala'in jin zahin wuta ya ƙone gehen su, ko ina cikin bala'i suke, wai nan gehe kuma suna jin ni'ima aljanna. Haba malam, da Allah da annabi kai aikin hankali mana.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Gaskiya ne.
Yanzu ita azaba yatsa ɗaya talin tal, in Allah ya kama ka da azaba ba duka gangan jiki take haɗewa ba?
Haka yake.
Zan yi tambaya, duk cikin jikin ɗan adam akwai inda aka ga haƙori ba cikin baki ba?
Cikin baki ne.
An taɓa ganin shi ga ƙeya?
A'a.
Ga ƙawawa? To amma idan haƙori ya kama ciwo kaf, ga baki ɗayan mutum zai gaza zanne, ya gaza tsaye, ga baki ɗayan lahiyar ta sauran ƙawahuwa da hannuwa ba ta yi masu ba ta yi mai amfani a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne?
Haka yake.
To haka ciwon yatsa kawai in ya kama ka, ciwon kunne wannan in ya kama mutum, duk wani wuri in ya kama da ciwo, ga baki ɗayan jiki yake gaurewa. Sai aka ce ma wai rabin jiki yana cikin ni'ima, rabin jiki yana cikin azaba. Sai Allah ce a wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. A ce wai kyakkyawa da mummuna su zo ɗaya a auna a ce ai a'a. Kuma abun nan jarabawa ce fa za a yi. To tun a duniya kai ba kana ganin yan makaranta ba? Ka taba ganin dan makaranta a ce wannan shine ya ci kuma ya faɗi?
A'a.
Duk shine a bashi takarda guda biyu a ce wannan takardai ta cin ka ce, wannan kuma ta faɗuwa ce, an sassu duk kai ne kuma.
Bai Bai yiwa.
Ba taɓa yi ba. Duk wata gasa da za a yi, kowace irin gasa, to ko dai ya zama ka ci gasai ko kuma ya zama ka faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ai ya kama magana kenan.
Iyakar ta kenan.
Sai dai a ce ka dan matso kusa ya maka alheri, amma akwai wanda ya ci wanda shine ya ci wannan gasai. To haka shi ma jarabawa ce za a yi, ga yanayin aikin da kai, saboda haka za a yanke maka hukunci. Amma a ce an aza ka cikin gida, rabin ka wuta, rabin ka aljanna, ba haka to zan Arafa yake magana. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
Wala sayyi'atu.
Yace idfa billati hi ahsan. Allah ce duk wanda ya maka mummuna, kai mai dama shi da kyakkyawa.
Ƙwarai kuwa.
Haka ayat ta ce, idfa billati hi ahsan.
Billati hiya.
Da mutum ya yi maka mummunan abu, to kai fara yau nazarin wani kyakkyawan abu ya kamata ka yi mashi. Allah ce in ka riƙe wannan ɗabi'ai, fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya zama tsakaninka da wanda kai da shi gaba ce riƙaƙƙa, sai ya zama ka annahu waliyun hamiyan, da ka san wani majibinci abokin arziki, haka zai koma. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa. Shi ɗan adam yana son mai kyautata mashi, yana son mai ƙaunar shi. To ina tabbatar maka, nuna ƙaunar jama'a da soyayya gare su da kyakkyawan mu'amala yana sa maƙiyanka sai ta narkewa suna komawa masoyanka, saboda kyakkyawar ɗabi'a da gare ka da kyakkyawan hali.
Gaskiya ne.
Yana da kyau duk wani mutum da yake hudodi da jama'a ya koyi wannan abu. Idan kai ɗan siyasa ne, ba faɗa za ka yi ta yi da 'yan adawa ba, wani abubuwan alkhairi za ka yi masu. Kuma a cikin hakan sai ya zama baka mance da waɗanda aka wahala da su ba, dan shi ma yana daga cikin tabo da dama. Zai zama waɗanda suka zama su 'yan kusa ne, ana tare da su, sai ya zama duk wasu alkhairai sai a yi ta miƙa su nesa wai don a jawo na can. Wannan jawo na nesa abu ne mai kyau, jawo 'yan adawa abu ne mai kyau, amma kar a manta kuma da waɗanda aka yi wahalhalu su ma da su. Wasu da su aka wahala sadda ake ƙin kun har aka kafa gwamnati, to sai a kamo hannunsu su ma ya zama an taimake su. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To nan aya tana gaya maka wanda ya yi maka mummuna ma sai aka ce mai da mashi kyakkyawa, saboda shi mummunan nan shi ya sani, shi ya iya, shi aka koya mashi, shi zai yi.
Haka yake.
Kai kuma alkhairi ka sani, shi ka sani, shi aka koya maka, saboda haka shi za ka yi. Shine fa'izal lazi bainaka wa bainahu adawatun ka.
Annahu waliyyun hamim. Allah ce amma ba kowa fa yake samun irin wannan arziki ba.
وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ce wa ma yulqaha, amma ba kowa yake haɗuwa da irin wannan alkhairi ya zama ana mashi sharri yana mai da alkhairi ba. Sai Allah ce illal ladzina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri, sai mai haƙurin gaske. Saboda shi ɗan adam shi ma baya son mai cutar da shi, bai son mai musguna mashi. Saboda haka akwai kalma ɗaya da za ka yi mutum ana cikin wasa da dariya, kalma ɗaya za ka yi mashi ta kiran shi ya ɓaci, ce ban tsammanin za ka ga mini wannan magana ba. Akwai kuma maganar da mutum ran shi ya ɓaci, amma za a yi mashi kalamai da bayanoni, kawai sai ya saki fuska ya ce ba komai. Kenan ɗan adam yana son a kyautata mashi lafazi. Kenan Allah na gaya maka duk wanda za a cutar da shi ya yi wannan haƙurin, Allah ce to yana daga cikin masu babban rabo. Shine wa ma yulqaha, ba mai haɗuwa da irin wannan illa zu hazzin azim, sai mai babban rabo. Kenan wannan baƙin cikin da ka kwankwada da daurewar da ka yi, Allah zai maka sakamako da wannan abu.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazgun, idan shaiɗan ya zungure ka, ya zuga ka, kila wani abu ne aka yi maka kace kai kai gaskiya wannan abun ba za ka iya yin haƙuri ba, ai can an yi maka bayanin ka yi haƙuri ne ko? To idan aka yi ma wani abu sai ya zama ko shaiɗanin mutum ko shaiɗanin aljani, ya zama kai ne kai tunani da zuciyarka, ko kuma wani ne ya ce maka kai gaskiya wani karka yadda, wannan ai cin mutunci ne, karka yadda. Sai Allah ce fasta iz billahi, ka nemi tsari ga Allah, ka ce a'udhu billahi, wannan ba komai, Allah da ya wuce. Innahu huwas sami'u, domin Allah shine mai ji, al'alimu kuma shi a masani. Na fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Ya kuma ƙara mana nasara.
Amin.
Ga.